Kamar yadda ta saba mako-mako, hedkwatar tsaron Najeriya ta bayyana nasarorin da sojoji suka samu a makon jiya. Hedkwatar tsaron ta ce dakarun rundunar soji ta yi nasarar hallaka 'yan ta'adda 96, sannan sun cafke wani kwamandan 'yan bindiga, Usman Mai Saje. Ta ce sojojin sun kama miyagun ne guda 227 da ake zargi da aikata laifuka daban-daban, tare da ceto mutane 157 daga hannun miyagun. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV. Ta ce dakarun soji sun ƙara samun galaba a yaƙi da 'yan ta'adda a arewacin Najeriya. Hedkwatar tsaron ta bayyana cewa sojoji sun samu nasarar aika 'yan ta'adda 96 barzahu, sannan sun cafke wasu 227 da ake zargi da aikata manyan laifuka. Mai magana da yawun hedkwatar tsaron, Manjo Janar Edward Buba ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar yau Juma'a, kamar yadda jaridar Punch ta rawaito. Sojoji sun kama jagoran 'yan ta'adda. Manjo Janar Buba ya ce daga cikin miyagun da sojoji suka cafke har da wani kasurgumin ɗan ta'adda wanda aka fi sani da Usman Mai Saje. Edward Buba ya ce Mai Saje yana ɗaya daga cikin na hannun daman babban jagoran 'yan bindiga da ake neman ruwa a jallo mai suna Kacalla Boka. Kakakin hedkwatar tsaron ya ƙara da cewa Usman Mai Saje ya fara ba sojoji haɗin kai ta hanyar bayar da bayanan sirri da za su taimaka wajen tabbatar da zaman lafiya a arewa. Nasarorin da sojoji suka samu a mako guda a Najeriya. A makon jiya, sojoji sun kashe 'yan bindiga 96, sannan sun kama wasu 227 tare da ceto mutane 157 da aka yi garkuwa da su. Sojoji sun kama wani fitaccen kwamandan 'yan ta'adda mai suna Usman Mai Saje, makusanci ne ga kasurgumin ɗan bindigar nan da ake nema ruwa a jallo, Kacalla Boka, in ji Buba. Edward Buba ya ci gaba da cewa sojojin sun kuma ƙwato makamai kala daban-daban guda 71 da alburusai guda 1,463.